Da ahlul kitab. Hikimar kenan. Domin Qur'ani littafi ne na musulmi, ba littafi ne na Yahudu ba. Amma ga shi a cikin Qur'ani Allah yana tunatar da Bani Isra'il wasu ni'imomi da ya musu. Hikimar ita ce, ko musulmai da aka ba ku littafin Qur'ani, ku kiyaye ga wata ni'ima da Allah ya yi ma Banu Isra'il. Sun butulce ma Allah, don haka kuma fa in kun yi butulci, to abin da ya same su zai same ku. Allah shi kare ku. Wannan shine abu na farko da wannan aya take karantar da mu. Lallai Allah ya yi wata ni'ima ga Banu Isra'il. Yana cewa ku tuna wannan ni'ima da na yi muku. To wannan ni'ima wacce ce? Ita dai wannan aya ba ta gaya mana ga ni'imar da Allah ya yi ma Banu Isra'ila ba. Amma a cikin Qur'ani muna samun wani guri da Allah ya fassara wannan ayar da kansa. Suratul Ma'ida. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
A suratul Ma'ida Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ni'imar da ya yi ma Banu Isra'il. Wannan ni'imar da yake tunatar da su a kanta a cikin wannan aya ta suratul Baqara. Yana ba mu labarin Annabi Musa. Allah ya ce wa iz qala Musa li qaumihi, ka gaya musu lokacin da Annabi Musa ya gaya ma al'ummarsa, wato Banu Isra'ila kenan, domin shi ma Annabi Musa yana cikin su. Sai ce musu ya qaumi, ya ku mutane na, ukuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku fa. Idan Allah ya yi ma wasu bayinsa ni'ima, to wajibi ne su gode masa akan wannan ni'ima. Kada su yi butulci, don ko in sun yi butulci, to fa Allah Maɗaukaki zai yi fushi da su. Ku tuna ni'imar da ya muku. Sai Annabi Musa ya bayyana wannan ni'ima. Ya ce, iz ja'ala fikum anbiya, saboda Allah ya saka annabawansa duka a cikin ku suke. Wannan ita ce babban ni'imar da Allah ya ma Banu Isra'ila. Ja'ala fihim anbiya, tun daga kan Annabi Ibrahim alaihi salam har zuwa kan Annabi Isa, duk sa'ilin da Allah ya turo annabi, lokacin da wannan annabi ya gama zamaninsa ya mutu, sai Allah ya tada wani annabi kuma a bayansa. Hakanan aka dinga tura annabawa cikin Banu Isra'ila har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam. An samu sama da shekara 5,000 tsakanin Annabi Ibrahim da kuma Annabi Isa alaihi salam. Kamar yadda wani malami da ya ta hakikin littafin Abul Walid al-Azraqi mai suna Akhbaru Makka. Wannan malamin ya tantance ya ce a bisa ga mafi ƙarfin bayani na malaman tarihi an samu shekaru kamar 5,000 tsakanin Annabi Ibrahim da kuma Annabi Isa alaihi salam. A tazaran nan tsakanin waɗannan annabawa guda biyu, Allah madaukakin sarki ya yi ta turo annabawa masu ɗimbin yawa, babu wanda ya san yawansu sai shi Allah. Kuma duka annabawan nan suna fitowa ne daga Banu Isra'il. Kun ga wannan ni'ima ce mai girma. Waja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ya saka ku kuke shugabanci, kuke sarakuna, kuma ya muku kyautan da bai yi ma wani cikin talikai ba. Wannan ita ce ni'imar da Allah yake tunatar da Banu Isra'ila a kanta. Abu na farko kenan da wannan ke Allah ya yi ni'ima ga Banu Isra'il yana tunatar da su a kanta. Abu na biyu da za mu yi bayaninsa game da wannan aya wato shi ne Allah maɗaukaki ya ce wa anni faddaltukum alal alamin, kuma lalle ni na fifita ku akan talikai. Wannan maganar da Allah ya yi ya fifita Banu Isra'ila akan talikai. Ya yi ta a gurare da dama cikin Qur'ani. Misali a suratul Jafiya Yace wa laqad atayna bani isra'ila al-kitaba.
آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala a suratul Jasiya ya ce wa laqad atayna bani isra'ila al-kitaba wal hukma wan nubuwata. Hakika mun ba wa banu Isra'ila littafi, littafin at-Taura, bi ma'ana Allah ya ba su littafai da yawa. Ya ba su at-Taura, ya ba su Zabur, ya ba su Injil. Wal hukma wan nubuwata. Allah ya ba su hukunci, bi ma'ana ya ba su shari'a ta musamman, sannan kuma Allah ya ba su annabci, ya musu kyauta da yawa. Wa razaqnahum min at-tayyibati, kuma mun arzuta su daga abinci masu kyau masu daɗi. Wa faddalnahum 'ala al-alamin, kuma mun fifita su akan talikai. Kun ga wannan ayar ita ma Allah ya ce ya fifita su akan talikai a suratul A'raf. Annabi Musa ya ce qala a ghayra Allah abghikum ilaha.
قال الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
A suratul A'raf Allah maɗaukaki yana ba mu labarin Annabi Musa lokacin da banu Isra'ila suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sama mana wani gunki mana da za mu riƙa bauta ma, in ji banu Isra'il suke gaya ma Annabi Musa annabin Allah, wai ka nema mana gunki da za mu bauta masa. Shi ne Annabi Musa yake mamaki, ya ce a ghayra Allah abghikum ilaha, yanzu wani Allah kuke so ni in nema muku ya zama abin bautan ku? Wa huwa faddalakum ala alalamin, kuma Allah ne shi ya fifita ku akan talikai. Ga ni'imarsa zahiri a kanku, amma kuma duk da haka kuna neman a sama muku wani abin bauta na daban. Kun ga waɗannan ayoyi guda uku sun tabbatar mana Allah ya fifita banu Isra'il akan talikai. Waccan aya ta suratul Baqara, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. A suratul Jafiya, wa laqad atayna bani Isra'ila al-kitaba wal hukma wan nubuwata wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'ala al-'alamin. A suratul A'raf, qala a ghayra Allahi abghikum ilaha wa huwa faddalakum 'ala al-'alamin. Waɗannan ayoyi guda uku dukkan su Allah Maɗaukaki yana tabbatar mana ya fifita banu Isra'il akan talikai. Nan ne aka samu mushkila. Shin wannan magana da Allah ya maimaita ta gurare da dama a cikin Qur'ani tana nuna kenan banu Isra'ila sun fi daraja akan musulmai ko yaya? Saboda Allah ya ce ya fifita su akan talikai. Shin wannan magana tana gwada cewa sun fi musulmai daraja wajen Allah? Na taɓa jin wani malami makiyin musulunci yana wa'azi. Yace ku musulmai kuna aikin banza. A littafin naku, littafin da kuke da dara da shi Qur'ani, Allah ya nuna cewa ya fifita Ahlul kitabi a kanku. A littafin naku Qur'ani an faɗa, nace kayi ƙarya. In ka yarda Qur'ani shi ya ce Allah ya fifita banu Isra'ila kan talikai, to ka yarda da wata ayar kuma da Allah yake magana, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas.
خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Tun da ka yarda Qur'ani ne ya ce an fifita banu Isra'ila kan talikai, to ka yarda kuma da wata magana na Qur'ani, ko dai ka ɗauke su duka ko ka bar su baki ɗaya. A suratu Ali Imran Allah yake kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ku musulmai kun kasance ku ne mafiya alherin al'umma da Allah ya fitar tarihin ɗan adam baki ɗaya.
Ukhrijat lin-nasi, wancan aya bata fito da maganar a fili ba, an dai ce an fifita su akan talikai. Sannan ku Allah ya ce ukhrijat lin-nasi, Allah ya ce mu musulmai mu ne mafiya al'umma da Allah maɗaukaki ya fifita mu akan dukkan talikai. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, saboda kuna umarni ayi abu mai kyau, kuna hana mummunan aiki. Wa tu'minuna billahi, kuma kuna imani da Allah. Sai Allah ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum, da dai ma'abuta littafi za su yi imani da shi ya musu. Kaga rashin imanin su ya sa musulmai sun samu ɗaukaka sama da su. Allah ya ce minhumul mu'minuna wa aktharuhumul kafirun wa aktharuhumul fasiqun. Cikin sa ana samun masu imani, wato waɗanda suke musulunta, amma mafi yawan su fanɗararru ne. Kun ga wannan ayar karara ta bayyana cewa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ita ce mafificiyar al'umma. Kuma yana da kyau ku lura, wannan maganar da aka yi kai tsaye ana yin ta ne da sahabban Annabi Muhammad. In aka ce kuntu, kun kasance, na kuma sake samun wani ɗan shi'a yana wa'azi sai kuna yaban sahabban Annabi wa cewa su ne mafifitan al'umma, bayan Allah ya ce kuntum, da kun kasance, wato daga baya sun lalace. Sai ya ce kai ma kayi ƙarya, faɗan biyu ne. Kuntum khayra ummatin, kun kasance a da, da in ka ce kuntum fi'il madin ne ko abin ya wuce, wato kamar Allah yana nufi da ku musulmai ku ne mafifitan al'umma, banda yanzu. Da ku sahabbai ku ne kuka fi wato daraja cikin mutane, amma banda yanzu. Sai na ce masa a Qur'ani akan samu hazafu kana wa izharuhu, akan samu wani guri Allah ya shafe kana, wani guri kuma Allah ya bayyana kana. Da inda Allah ya saka kana da inda ya taho a matsayin inna duk suna matsayi guda. Nace bari ba ka wani misali a cikin Qur'ani, na tabbata za ka yarda. Yace kawo. Nace suratul Nisa, Allah ya ce man kana yuridu thawabad dunya.
كان يريد ثواب الدنيا فإن الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
A suratul Nisa Allah maɗaukaki ya ce man kana yuridu thawabad dunya, wanda yake nufin ya samu ladan duniya, fa inda Allah thawabu dunya wal akhirah, to lada na duniya da kuma na lahira duk suna wajensa. Wanda yake son ya samu duniya ya nema wajen Allah, wanda yake neman lahira ya nema wajen Allah, domin da duniyan da lahiran duk nashi ne. Sai Allah ya ce wa kana Allahu sami'an basira, kuma Allah ya kasance mai ji mai gani. Yace to bari tambaye ka, Allah ya kasance, wato yanzu bai ji bai gani kenan? Yace anya mai hankali zai faɗa? Nace to mai hankali ya ce kuntum khaira ummatin da ne banda yanzu? Ka koma suratul Ankabut aya ta 5, Allah ya ce man kana yarju liqa Allah.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Wannan aya kuma ta suratul Ankabut Allah ya ce man kana yarju liqa Allah, wanda yake fatan saduwa da Allah, wanda duk yake fata ya samu ladan aikinsa a kiyama, fa inna ajalallahi la'a, to wa'adin da Allah ya ɗiba na zai ba wa mutane ladan aikin su yana nan tafi zai zo. Wa kullu atin qarib, kuma duk abin da aka ce zai zo ya kusa. A ƙarshen ayan sai Allah ya ce wa huwa samiul alim, shi Allah nan mai ji ne a yanzu, masani ne a yanzu. Ashe kun ga don Allah ya ce kana sami'an basira, ya kasance mai ji mai gani, ba wai ana nufin da ne Allah yake ji yake gani banda yanzu ba. Mai hankali zai faɗin wannan. Don haka a Qur'ani akan shafe kana ko a bayyana shi kuma duk su zo a matsayi guda. To mu daina ma kewaye kewaye, mu dawo fassarar da Annabi ya yi ma wannan aya ta suratu Ali Imran da kanta. Fassarar da manzon Allah ya yi ma wannan aya, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ka duba sahihu Tirmidhi Hadisi na 3001. Sahih Sunan Ibn Majah, hadisi na 4287, hadisin Bahz bin Hakim, Allah shi kara masa yarda. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanta aya. Annabi ya ce: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sai da manzon Allah ya gama karanta ayan, sai ya ce masahabbansa: innakum tatimmuna 70 ummatan. Ku sahabbaina kuna cika al'umma na 70, wato ku ne al'umma na 70. Sai annabi ya ce: antum khairuha wa akramuha ala Allah. Ku sahabbai ku ne mafifita kuma ku ne mafiya daraja a wajen Allah. Kun ga annabi ya fassara kuntum da antum da kansa cikin hadisi wanda ya inganta. Don haka takurin kusu. Idan aka ce annabi ya fassara kuma ba sauran tantama. To kamar yadda Allah ya zaɓi Annabi Muhammad daga tsakanin mutane, ya zaɓe shi ya ba shi annabci, yana da kyau ku yarda kuma ku yi imani haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓar masa al'umma na gari. Yadda annabi ya kasance mafifici cikin annabawa, haka nan kuma sahabbansa suka kasance al'umma mafi ɗaukaka. Sai dai kuma yana da kyau ku gane da Allah ya ce ku al'ummar annabi ku ne mafifita cikin al'ummomin da Allah ya halitta, ba wai yana nufin darajar mu guda ba ne. Su al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam suna da martabobi da dama. Maganar da Allah ya yi cikin waccan aya, kun ga shi yasa Allah ya kawo kalma ta kuntum don ya yi magana da sahabban Annabi Muhammad. Sahabban manzon Allah su ne mafifita cikin al'umma baki ɗai. In aka ce kuntum, ana magana ne da sahabbai, fassarar Sayyidina Umar da kansa, kara masa yarda. Don haka ba wai duka al'ummar Annabi Muhammad ne suke samun daraja guda ba, sahabbai sun tsara dukkan musulmai daraja wajen Allah. Ka duba Sahih Muslim, hadisin Aisha, Allah shi kara mata yarda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: khairun nasi alqarnu alladhi ana fihi, thumma thani, thumma thalith. Manzon Allah ya ce mafifita cikin mutane, mafifita cikin mutane kaf ɗan adam da Allah ya halitta, waɗanda suka fi daraja su ne mutanen da ne zamani da su, in ji manzon Allah. Sannan sai annabi ya ce thumma thani, sannan ƙarni na biyu, thumma thalith, sannan ƙarni na uku. A wata riwaya wadda kana samun ta a cikin Abba'ifa, hadisi na 3569, hadisin yana da kyau. Annabi ya ce: thumma yaji'u qaumun la khayra fihim. Mafifita cikin al'umma su ne mutanen da ne zamani da su, sannan ƙarni na biyu, sai ƙarni na uku. Sai annabi ya ce to sai kuma wasu al'umma su taho waɗanda babu alheri cikin su. Subhanallah. A cikin as-sahiha, hadisi na 669, hadisin Imran bin Husayn, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Mafifita cikin mutane su ne ƙarni da na zamani, sannan waɗanda suke bin bayan su, sannan waɗanda suke bin bayan waɗancan. Sai annabi ya ce: thumma ya'ti min ba'dihim qaumun yatasammanuna. A bayan ƙarni uku ɗin nan wasu mutane za su zo waɗanda suke son su yi jiki, masu son jiki. Yatasammanuna, masu jiki, wa yuhibbuna siman, suna son jiki. Karka aibanta jiki, akwai jiki na halitta ba maɗaukaki ba shi annabi yake nufi ba. Misali Sayyidina Ali ai yana da jiki. Ana nufin mutumin da yana ma iya neman abin da zai ci don yayi jiki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana aibanta su domin zamani na tafiya, zamani na tafe wanda mutane suna sha'awan jiki saboda kwarjini da cika ido. Manzon Allah ya ce wato yana siffanta aikinsu ne da cewa mutane ne waɗanda ba su neman yardan Allah sai dai yardan mutane. Yu'tuna shahadata qabla an yus'aluha, suna ba da shaida tun kafin a tambaye su, su rantse tun ba a nemi rantsuwarsu ba. Don haka yasa malamai suka fifita karni uku ɗin nan Da karnin da suka yi zamani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam su ake kira sahabbai, karni na biyu su ake kira tabi'ai, karni na uku su ake kira tabi'in tabi'ai. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa albarka ma waɗannan karnoni guda uku. Don haka ya sa a zamanin sahabbai da kuma zamanin tabi'ai da tabi'in tabi'ai addini bai lalace ba. In ka dubi tarihin musulunci za ka samu addini ya fara gurɓata ne, miyagun ɗariƙu suka dinga bayyana, ta'assubanci ga mazhaba da sauransu duk sun bayyana ne bayan ƙarni na uku. Ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Dalilin da yasa Allah ya fifita al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cikin wannan aya. Allah ya gaya mana cewa al'ummar Annabi Muhammad su ne suka fi daraja a wajensa fiye da dukkan wata al'umma. Me yasa musulmai suka fi daraja akan dukkan wata al'umma? Allah ya gaya mana ya ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, saboda kuna umarnin ayi abu mai kyau, kuna hanawa ayi abu a bar abu mara kyau. Dalilin da yasa kenan Allah ya fifita musulmai akan sauran al'ummomi. Wa tu'minuna billahi, kuma kuna imani da Allah. Ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 4557. Abu Hurairah ya fassara wannan aya da cewa khairan nasi lin nasi. Don haka kowane sahabi yana da adalci, domin Allah shi ya bashi wannan shaida. Duk wani sahabi da kaji an ce ya ruwaito hadisi, to kar ka ce a wani sahabin ne makarecin nan, a'a, duk sahabban Annabi gaba ɗayan su Allah ya fifita su. Don Allah ya ba su lafazi guda yake kuntum khaira ummati. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya mutu yana yarda da sahabbansa. Saboda haka nan sahabbai in aka ce sun faɗi wata magana ba a tuhumar magana ko kuma a zatanta. To amma fa daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda kuka ji Annabi ya kasa su kashi uku mutane, wato al'ummomin da za su zo bayansa, yana cewa al'ummar da ta zamani da shi ita ce mafificiyar al'umma, sannan al'umma ta biyu, sannan al'umma ta uku. Haka nan wato darajar ke raguwa har zuwa tashin kiyama. Don haka in ka ɗauki tarihin gaba ɗaya, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta ɗara dukkan wata al'umma a duniya. Raguwa ake, darajar na raguwa har zuwa tashin kiyama, kamar yadda hadisin ya zo cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la ya'ti alaikum amun wala yawmun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Babu wata shekara da za ta zo muku, babu wata rana da za ta zo muku face shekarar da za ta biyo bayan wannan, ranar da za ta biyo bayan wannan ta fi waccan muni. Wato kullum gwanda bara ne da bana, kuma gwamma jiya da yau har zuwa tashin kiyama. Annabi yake hatta talqaw rabbakum. Wannan hadisi yana Sahihul Bukhari. Duk garin Allah in ya waye, Allah maɗaukaki yana rage albarkan mulki, ya rage albarkan ilimi, ya rage albarkan addini, ya ɗebe albarkan tarbiyya har zuwa tashin kiyama. Ku tuna mana da can in aka ga mace da wando sai a dinga biri da wando mene? Yana da wuya ka ga mace da wando a unguwa. To yanzu ba abin mamaki ba ne ka samu gidan malami ‘ya'yansa suna sa wando, trouser. Ya subhanallah. Za a wayi gari musulmi ya fifita ɗabi'a irin ta kafiri akan na musulunci. Ta sashin auren musulmi ƙoƙari yake ya watsar da tarbiyyar musulunci, ta sashin haihuwa ya watsar da tarbiyyar musulunci, mu'amalar ta baki ɗaya haka nan. In ka duba yadda manyanmu suke biki yanzu, manyanmu. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha.
ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Allah ya ce idan ya yi nufin ya hallaka al'umma, to sai ya yi umarni, shugabannin nan kuma sai su saba umarnin. Da zarar shugabanni sun saba umarnin Allah, fa haqqa alaiha alqawlu, sai kalma ta azabar Allah ta wajaba kan waɗannan al'umma. Subhanallah. Ku duba yadda shugabanninmu suke.
Daɗa lalacewa suke yadda malamai ke lala. Allah ka sa mu cika da imani. La hawla wala quwwata illa billah. Suratul Ra'd: awalam yarau anna na'ti al-arda nanqusuha min atrafiha.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا مؤقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ba ku misali ma da za ku gane cewa kullum albarka raguwa yake. Yace awalam yarau, shin mutane ba sa gani, anna na'til arda, ita kanta duniyar nan kusuha rage ta muke yi, min atrafiha, ta gefenta. Ita kanta ƙasa kullum raguwa take. Nanqusuha min atrafiha. Abdullahi bin Abbas ya ce abin da ake nufi mutanen kirki mutuwa suke kullum, na banza suna ruwa. Jaddun raguwa ake, na kirki na tafiya, na banza na bayyana. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah shi yake hukunci kuma babu mai tuhumar hukuncin Allah. Wa huwa sari'ul hisab. Allah mai gaggawan hisabi ne. Suratul Anbiya ya faɗi irin wannan aya: bal ma'ana ha'ula'i wa aba'ahum.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم الأمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bal mata'na ha'ula'i wa aba'ahum. Abin da yasa kaga mutane suna lalacewa, mun ba su ne su da iyayensu, muka ba su ni'ima, da ni'ima ta yi musu yawa shi kenan sai suka ga ba abin da ya fi dacewa illa su saba ne. Allah shi kare mu. Bal mata'na ha'ula'i wa aba'ahum. Mun ba ma waɗannan jin daɗi ne da su da iyayensu. Hatta qala alaihim al'umr, har dai rayuwa ta yi musu tsawo. Tsakaninsu da annabi aka samu shekaru masu yawa. Shi kenan sai aka fara watsi da karantarwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Afala yarawna, shin mutane ba sa gani, anna na'til arda nanqusuha min atrafiha, ita ƙasar nan muna rage ta daga gefenta, da sassanta, ba sa gani? Wannan bata ishe su alamar cewa za su mutu ba? Komai yawan dukiyarka kuma komai ƙarfin mulkinka, ka duba ka gani, duniyar kanta Allah yana rage ta. Allah ya ce afahumul galibuna, anya kuwa su din za su kai labari idan ya zama ƙasar ma kanta Allah yana rage ta? Don haka tun daga kan sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam daraja ta al'ummar annabi take raguwa, kuma haka nan za ta yi har tashin kiyama, raguwa take. Don haka bayan waɗannan ƙarni guda uku, ta inda ake gane fifiko cikin al'ummar annabi Muhammad ta wajen halin ƙwarai. Cikin as-sahiha hadisi na 1837, hadisin Abdullah bin Umar, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce khairun nasi ahsanuhum khulqa, mafifici cikin mutane shine wanda yake fi kyawun hali. Daga bayan sahab, bayan tabi'ai, bayan tabi'in tabi'ai, in kana so ka san mutumin ƙwarai sai ka dubi halinsa, in ji annabi Muhammad. Ka duba sahiha hadisi na 426, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, annabi ya ce khairun nasi anfa'uhum lin-nas, mafifita cikin mutane su ne waɗanda suka fi amfanar da mutane. Kana so ka ga mutumin da yake da daraja wajen Allah, to sai ka dubi wanda mutane suke amfana da shi. Ka duba hadisin da yake sahih Muslim, manzon Allah yake al-muslimuna man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulman ƙwarai su ne waɗanda musulmai ɗan uwansu suka kuɓuta daga cutar harshensu da hannunsu, ba sa cutar da musulmai da harshe da kuma hannu. Haka nan za a yi ta tafiya. Ka duba sahih Sunan Ibn Majah hadisi na 498, hadisin Huzaifa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce yudarrisu al-islam yadrusu al-islam kama yadrusu washyu thawbi. Manzon Allah ya ce musuluncin nan zai koɗe yanda tufafi yake koɗewa, yanda kayan sawa yake koɗewa, haka nan musulunci zai koɗe, in ji annabi Muhammad. Hatta la yudra ma siyamun wala salatun wala nusukun wala sadaqa. Sai an wayi gari mutane ba su san menene azumi ba, ba su san sallah ba, ba su san aikin haji ba, ba su san sadaka ba.
Annabi ya ce wala yusra ala kitabillahi fi lailatin, na rantse muku da Allah wani dare na zuwa, a cikin daren Allah zai ɗauke Qur'ani, yu'khadhu al-masahib wal kutub jami'an, duk wani littafin musulunci za a neme shi a duniya babu shi, Allah ya ɗauke. Ya ɗauke Qur'ani, ya ɗauke dukkan, ko da akwai wata warka wadda cikinta akwai kalmar musulunci, Allah zai ɗauke ta. Kun ga bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah yana rage albarkan wato karantarwar musulunci. To za a wayi gari an kawo ƙarshe, ƙarshen shine Allah zai ɗauke ma dukkan abin da ya zama cikinsa akwai wani abu da ya shafi musulunci. Sai annabi ya ce fala ya baqa fil ardi minhu ayatun, babu aya ɗaya da za ta saura a duniyar nan baki ɗaya. Aya guda za ka neme ta a duniya babu. Wa tabqa tawa'ifun minan nas, za a samu ragowan wasu wata jama'a ta mutane. الشيخ الكبير a samu tsoho tukub, wal ajuz da tsohuwa. Idan ‘ya'yansu suka tambaye su me addinin ku, yaquluna sai su ce to adrakna aba'ana ala hadhihi al-kalima, mun dai samu iyayenmu suna riƙe wata kalma la ilaha illallah, shikenan sun ce addinin su kenan, don haka muna yi, amma ba mu san komai kan kalmar ba, me take nufi, ina asalinta, me tarihinta, me ma'ananta, ba mu sani ba, mu je muna faɗa kuma mun ɗauka shine addinin mu don mun gaje shi. Fa nahnu naquluhu, don haka mu za mu ringa faɗa. Lokacin da Huzaifa ya kawo wannan magana, Silla bin Zufar wani tabi'i ne yana zaune, sai ya katse maganar Huzaifa ya ce ma tuguni anhum la ilaha illallah wa hum la yadruna ma salatun wala siyamun wala nusukun wala sadaqa. Ya katse maganar Huzaifa ya ce masa ni ina ganin kalmar la ilaha illallah ba za ta amfane su ba, tun da dai ba su ma san me ce sallah ba, ba su san me azumi ba, ba su san haji ba, ba su san sadaka ba. Huzaifa sai ya kau da kai bai ce marƙala ba. Ya sake faɗa ma tuguni anhum la ilaha illallah wa hum la yadruna ma salatu wala siyamun wala nusukun wala sadaqa. Huzaifa bai tanka ba, ya sake faɗa ma tuguni anhum la ilaha illallah wa hum la yadruna ma salatun wala siyamun wala nusukun wala sadaqa. Yana faɗa saboda Huzaifa bin al-Yaman ya tanka masa. Huzaifa sahabin manzon Allah ne, yana so ya ji shin wannan kalma za ta amfane su ko kuwa a'a. Sannan sai Huzaifa ya ce masa ya sila tunjihim minan nar, tunjihim minan nar, tunjihim minan nar. Wannan kalma za ta tsayar da su daga wuta, ba su ma san komai ba illa la ilaha illallah. Sai ya ce masa ya sila, wannan kalma za ta tserar da su daga wuta, za ta tserar da su daga wuta, za ta tserar da su daga wuta. Waɗannan su ne ƙarshen al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga bayan waɗannan duniya za ta tashi. Ka duba sahih Muslim hadisi na 2913, hadisin Abu Hurairah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ya ba'athu rihan min al-Yaman. Bayan waɗannan mutane sai Allah ya turo wata iska ta Yaman. Annabi ya faɗi inda iskar za ta fito, yankin Yaman. Aliyan min al-harir, iskan tana da laushi, ta fi sutura da ake kiransa silk, yadin silk ta fi shi laushi. Fala tada'u ahadan fi qalbihi mithqalu habatin min imanin illa qababatu. Wannan iska in ta fito ta yankin Yaman, duk mutumin da ya zama cikin zuciyarsa akwai gwargwadon imani wanda yake daidai nauyin ƙwayan zarra, wato komai ƙanƙantar imani da ke zuciyar mutum, wannan iska ta yi dalilin mutuwarsa. A wata riwaya wadda take cikin as-sahiha hadisi na 481, manzon Allah yake fa ta'khudhuhum tahta abatihim, wannan iska za ta shiga ƙarƙashin hammatan musulmai, tana shiga ƙarƙashin hammatar musulmi shikenan mutuwarsa ta zo. Lokaci guda za ta kashe musulman duniya kaf. Abdullahi bin Umar ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, ka duba sahih Muslim hadisi na 1924. Manzon Allah ya ce la taquma sa'atu illa ala shiraril khalqi, duniyan nan ba za ta tashi ba face akan mutanen banza. Wa hum sharrun min ahli jahiliya. Manzon Allah ya ce halinsu Ya fi mutanen jahiliya da na taras kafin in zo, wato kafin musulunci ya bayyana, wato suna da mugun hali. Musulunci Allah madaukakin sarki zai ɗauke shi kafin duniyar nan ta tashi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sa'ar ƙarshe ba ta zuwa face akan mutanen banza. Allah kada ka nuna mana wannan lokaci. Manzon Allah ya ce la yad'una Allah bi shay'in illa raddahu alaihim. Mutanen da duniya za ta tashi a kansu ba sa roƙon Allah wani abu face Allah ya maida musu addu'ansu, Allah bai karɓan addu'ansu. Uqbah bin Amir ya faɗi wannan hadisi kamar yadda Abdullah bin Abbas ya faɗa. Sai Maslama ya ce masa, ya Uqba, isma ma yaqulu Abdullah, ka faɗi irin abin da hadisin Abdullah bin Umar ɗin ne yake bayani. Ka ji fa ga wani hadisi da Abdullah bin Umar yake faɗa wai cewa annabi ya ce sa'ar ƙarshe ba ta zuwa face ga mutanen banza. Sai Uqba ya ce huwa a'lam, ai Abdullah bin Umar cikin sahabban annabi ya fi mu ilimi. Sai ce wa amma ana fa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ni kan na ji annabi na cewa la tazalu isabatun min ummati yuqatiluna ala amri Allah qahirina li aduwwihim la yadurruhum man khalafahum hatta ta'tiyahum as-sa'a wa hum ala dhalik. Ni kan na ji annabi ya ce ba za a rasa wata ‘yar jama'a ta al'umma ta suna yaƙi akan addinin musulunci ɗin nan ba, wato babu shekara da za ta wuce ma tarihin musulunci kaf daga mutuwar manzon Allah har zuwa tashin kiyama. Ba za a samu wani lokaci da zai wuce wanda cikin wannan lokaci babu wata ‘yar jama'a da suke yaƙi da kafirai saboda addinin musulunci ya ɗaukaka ba. La yadurruhum man khalafahum, wanda ya saba musu baya cutar da su. Kuma annabi ya ce qahirina li aduwwihim, suna rinjayar makiyansu. A kowane zamani, a kowace shekara sai an samu mutane da za su riƙa yaki ta addinin musulunci. Annabi ya ce hatta ta'tiyahum sa'atu wa hum ala zalika, har sai kiyama ta zo musu suna kan wannan hali. Yace na ji wannan hadisi daga wajen manzon Allah. Kaga wannan hadisi kamar ya saba ma wancan hadisi kenan. Wancan hadisi annabi ya ce sa'ar ƙarshe za ta samu mutanen banza ne. Wannan hadisi kuma na Uqbatu bin Amir, annabi ya ce kiyama ba za ta tsaya ba, wato face an samu al'ummarsa akwai wasu da za su dinga yaƙi har zuwa wannan lokaci. Sai Abdullahi bin Umar ya ce ajal, abin da ka faɗa haka ne, babu shakka manzon Allah ya faɗa za a samu wata jama'a cikin al'ummarsa da za su ringa yaƙi har zuwa tsayuwar sa'a. Sai ce summa ya ba'athu Allahu rihan, daga baya Allah zai turo wannan iska wadda muka karanta hadisin ta, masuha masul harir fama tatruku nafsan fi qalbihi mithqalu habatin min imanin illa qabadatu. Sannan Allah ya turo wata iska mai laushi, ba za ta bar wani rai wanda cikin zuciyar mutumin akwai gwargwadon ƙwayan zarra, wato nauyin imani ba, face wannan iska ta amshi ransa. Thumma yabqa shirarun nasi alaihim taqumu sa'a. Sannan mutanen banza su za su saura, waɗannan mutanen banza a kansu ne kiyama za ta tsaya. Allah ka saba ma cikin su. Don haka a ce kun ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ta samu shaidan cewa ita ce mafificiyar al'umma. Wannan fifikon ba wai daraja guda ba ne su al'umma suke samu. Al'ummar da ta zamani da annabi ita ce ta fi samun daraja, sannan al'ummar da ta biyo bayan su, sannan ƙarni na bayan wannan, haka nan Allah yana rage darajar al'ummar annabi sallallahu alaihi wa sallam har zuwa sa'ar ƙarshe. Sannan kuma malamai suna cewa akwai wani dalili da malaman sunna suke tabbatarwa akan cewa al'ummar annabi ta fi al'ummar banu Isra'il, domin akwai wata kyauta da Allah ya yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bai yi irin wannan kyauta ga wata al'umma ba. Hadisin yana sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Imran bin Husayn. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mala'ika Jibril ya gaya masa, yadkhulu aljannata min ummatika 70,000 bighairi hisabin wala azabin. A ranar tashin kiyama ya kai Muhammad, daga cikin al'ummarka za a samu mutum 70,000, mutum 70,000 waɗanda za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Da zarar an tashi filin hisabi kawai Allah zai ce ku wuce aljanna. Allah ka samu na ciki. Mutum 70,000.
Annabi Muhammad kadai ake masa wannan kyauta, al'ummarsa, banda al'ummar wani annabi. Wannan yana gwada cewa al'ummar Annabi Muhammad ta ɗara dukkan wata al'umma. Wani hadisi kuma yana Sahihul Bukhari da Muslim, riwayar Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya siffanta waɗannan mutane 70,000 da za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Annabi ya ce awwalu zumratin tadkhulul jannata, wannan mutum 70,000 ɗin su ne tawagan farko da za su shiga gidan aljanna, babu hisabi babu azaba, wanda Sayyidina Abubakar yana cikin su. Innahum tadi'u wujuhuhum ida'atal qamari lailatal badr. Manzon Allah yake fuskokin su na haske yanda wata haske in ya cika kwana 10, kuma wani baya wuce. Manzon Allah yake sahu guda za su yi su shige aljanna, babu hisabi babu azaba. Ka duba Sahihu Ibn Majah hadisi na 4286, Sahihu Tirmidhi hadisi na 2437, hadisin Abu Umama al-Bahili, Allah shi kara masa yarda. Manzon Allah yake wa'adani rabbi an yudkhila aljannata min ummati 70,000. Ubangiji na ya mun alkawari zai shigar aljanna daga cikin al'umma na, zai shigar da mutum 70,000 aljanna. Sai annabi ya ce to ma'a kulli alfin 70,000, kowane 1,000 kuma an daɗa ƙara wani 70,000 ɗin. Kun ga bayan wancan 70,000, to tare da kowane dubu kuma an ƙara wani 70,000. Sai annabi ya ce la hisaba alaihim wala azaba, babu hisabi a kansu kuma babu azaba. Sannan sai annabi ya ce bai tsaya haka ba, wa salasa hasayatin, da kuma kamfata guda uku, min hasayati rabbi bi kaffaihi, kamfata na Ubangiji na da tafukan hannayensa guda biyu. Allah kaɗai ya bar wa kansa sanin yaya tafukan hannayensa suke. Bayan Allah ya shigar da 70,000 gidan aljanna ba hisabi ba azaba, sannan kuma kowane 1,000 a ware 70,000 a madadinsa a shigar gidan aljanna, sannan kuma Allah ya kamfata uku daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ce bi kaffaihi, da tafukansa guda biyu ya zuba gidan aljanna. Yana faɗan haka sai Sayyidina Umar ya fashe da kuka, daɗi ya kama shi. Allah ka samu koda cikin samu dubu sau 4,900,000 da kuma 900,000, wato 4,100,900. Musulmi 4,900,000 za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba, kuma banda al'ummar annabi babu wata al'umma da za ta samu wannan daraja. Kaga wannan yana gwada maka cewa al'ummar manzon Allah ita ce mafificiyar al'umma. Akwai wata riwaya da take cikin Musnad na Imam Ahmad, riwayar tana da kyau, hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah wa'adani an yudkhila al-jannata min ummati. Allah ya min alkawari zai shigar da al'umma ta gidan aljanna 400,000, zai shigar da mutum 400,000. Manzon Allah yana faɗan haka sai sayyidina Abubakar zidina ya Rasulullah, ya manzon Allah ka roƙan mana Allah a ƙara mana 400,000. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah ka roƙan mana Allah a ƙara mana. Faƙala sai annabi sallallahu alaihi wa sallam jama'a kaffaihi, ya haɗa tafukan hannayensa haka, ya ce wa haka za to haka manzon Allah yadda yayi ɗin nan, wato yana nufin Allah maɗaukaki shi ma zai ƙara. Hadisin Anas bin Malik yana cikin Musnad na Ahmad, hadisun jayyidun. Faqala zidna, ina faɗa sai Abubakar ya ce ka ƙara mana ya Rasulallah. Faqala hakaza, manzon Allah ya ce to haka nan, ya sake haɗa hannayensa. Sai Umar ya ce hasbuka, ya ishe ka ya Rasulallah. Inna Allah in sha'a, idan Allah ya yi nufi, adkhala khalqahu aljannata bi kaffin wahida. In Allah ya yi nufi da tafin hannu guda ɗaya zai zuba ‘yan adam kaf a gidan aljanna. Tafin hannu guda zai shigar da ‘yan adam kaf cikin gidan aljanna in ku da Allah ya yi nufi. Saboda haka ya Rasulallah ka bar magana haka, mun dai fahimta insha Allahu ta'ala Al'ummar ka mafificiyar al'umma ce. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce sadaqa Umar, Umar yayi gaskiya. Kuma mutum 70,000 na farko da za su shiga aljanna ɗin nan babu hisabi babu azaba, 70,000 na farko mutanen Baqi'ul Garqad ne. Yana da kyau ku sani, waɗanda aka binne su a makabartan Madina. Wanda ya tafi Madina ya san makabartan Baqi'a. Hadisin yana cikin Musnad na Ibn Abi Shayba da kuma riwayar Imam Tabarani. Wata rana Ummu Qais bintu Mihsan, yar uwar Ukasha bin Mihsan, wanda lokacin da Annabi ya ce Allah zai shigar da mutum 70,000 gidan aljanna ba hisabi ba azaba, sai Ukasha ya miƙe ya ce ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhu. Ya Rasulullah, ka roki Allah ya sani cikin su. Manzon Allah ya addu'a ya ce Allah ka sashi cikin su. Da Allah ya tabbatar masa sai ya ce ma Ukasha anta minhum, kana cikin su. Wani mutum ya miƙe ya ce ya Rasulullah, ka roƙan min Allah. Sai ya ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka roƙon. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana siffan mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Sai humul ladina la yastarquna, su ne mutanen da ba sa neman a musu tofi, wala yatafayyaruna, ba sa canfi, wala yaktawuna, ba sa lalas, wa ala rabbihim yatawakkaluna, mutanen da suke dogara ga ubangijinsu. Ba sa neman a musu tofi. Malaman sunna suka ce neman a maka tofi na ƙasa ne ga tauhidinka. Ba wai laifi ne mutum ya yi tofi ba, ka tafi neman a maka tofin yana kawo mana ƙasa ta sashen tauhidi. Abinda aka fi so shine ka koyi yadda ake tofin ka yi makanka. Sannan kuma babu laifi idan mutum bai iya ba wani ya taimaka masa. Man istata'a minkum an yanfa'a akahu falyanfa'ahu, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wanda rashin lafiya ya same shi bai iya tofi ba, to ko in za ku iya taimaka masa ku taimaka mishi. To amma ala kulli halin mutane 70,000 da za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba, waɗannan fa ba sa neman a musu tofi, sannan ba sa canfi. Allah shi samu iya. Yar uwar Ukasha bin Mihsan ɗin nan ana kiranta Ummu Qais bintu. Wata rana ta tafi makabartan Baki tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam da aka isa makabartan yana tsaye, domin a farkon zamanin sa mata suna ziyartar makabarta da maza suke yi, kafin daga baya ya dakatar da su. Tana ta ji Annabi ya ce yuhsharu min hadhihi al-maqbara, kun ga makabartan nan na Madina, Allah zai tada 70,000, mutum 70,000 yadkhuluna aljannata, waɗanda za su shiga aljanna bi ghairi hisabin, babu hisabi kuma babu azaba. Sai Annabi ya ce ka anna wujuhahumul qamaru lailatal Badar, kamar fuskokin su wata ne a daren 14. Kenan mutum 70,000 na farko da za su shiga aljanna ɗin nan waɗanda aka binne ne a makabartan Albake da ke Madina. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man istata'a minkum an yamuta bil Madinati falyamut fa inni ashfa'u liman mata biha. Wanda zai iya mutuwa a Madina to ya mutu, don kuwa zan ceci wanda duk ya mutu a Madina. Ba wai ana nufin in ka je Madina ya ka wato Annabi yana nufin ka yi ƙoƙarin zaman Madina, wato kar ka bar Madina. Duk wahalar rayuwa in zai yiwu ka daure da wahalar rayuwa ka mutu a wannan gari to ka daure. Manzon Allah ya ce don kuwa zan ceci duk mutumin da ya mutu a garin Madina. Mutum 70,000 na farko ɗin nan to daga makabartan Bakiya ne, sauran kuma waɗanda za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba daga sauran sassa na duniya. Allah ka samu na ciki. Sannan kuma falala ta al'ummar Annabi akan dukkan wata al'umma, akwai nau'i na uku wanda hadisin yana cikin as-sahiha, hadisin Abdullah bin Abbas, hadisi na 2374. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce nahnu akhirul umam, mu ne na ƙarshen al'ummomi.
Domin daga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu wata al'umma. Annabi shine annabin ƙarshe, al'ummarsa ita ce al'ummar ƙarshe. Sai annabi ya ce duk da haka wa awwalu man yuhasab, kuma mu ne farkon waɗanda za a yi hisabi a ranar tashin kiyama. Kun ga fa da tashi a kiyama kafin ma a je ga hisabi, Allah Maɗaukaki ya ware mutum 4,900,000 ya ce su shiga aljanna cikin al'ummar Annabi Muhammad. To sannan a fara hisabi. Idan an fara hisabi aka ce Sayyidina Umar shine na farko. Allah shi ƙara masa yarda. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wani ke tambaya me yasa Sayyidina Umar baya cikin waɗancan da za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba? Wannan hikima ce ta Ubangiji. Duk da haka nan zai shiga aljanna, don ku hadisai da yawa sun tabbatar mana Sayyidina Umar yana cikin waɗanda za su samu aljanna. Idan an tashi filin hisabi, annabi ya ce al'umma ta ita ce al'ummar farko da za a fara mata hisabi. Yuqalu, za a ce aina al'ummatul ummiyatu, ina al'umma ɗin nan ummiya, ina al'umma ummiyatu nabiyuha, wanda annabinta bai taba karatu ba, bai taba rubutu ba. Sai musulmai su ce ga mu. Shine sai annabi ya ce fa nahnu al-akhiruna, mu ne dai na ƙarshe cikin annabawa, al-awwaluna, sannan kuma mu ne na farko a ranar tashin kiyama. An tashi a filin hisabi, kafin a fara hisabi za a ce ina al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, annabi ummiyun, yadda Allah yake huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum.
بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah yake huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah shine wanda ya turo ma ummiyai annabi daga cikin su. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah shine wanda ya turo ma ummiyai manzo daga cikin su. Suwaye ummiyai? Ka duba Sahih Muslim hadisi na 1080. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsibu. Mu ne al'umma ummiyai. Dalilin da yasa aka kira mu al'umma ummiyai, ba ma rubutu ba ma lissafi. Ku duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba, to amma kuma ga irin darajar da Allah ya bashi da kuma al'ummarsa. Sai ka duba sharhan wannan hadisi a cikin littafin Imam Nawawi, mujallar na 7, juz'i na 7, shafi na 159. Al-Imam Nawawi ya ce ummatun baquna ala ma waladatna alaihi al-ummahatu. Abin da yasa ake cewa Larabawa ummiyai, wato sun tabbata ne akan ilimin da iyayensu suka haife su akai. Mutumin da yanda ya zo duniya haka ne ya tabbata, bai taɓa ƙara neman ilimi ba, wannan shi kira ummiyu. Don haka ake siffanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ummiyu. Ba a ce masa jahili, sai dai a ce masa ummiyu. Domin ummiyu shine wanda bai yi karatun ba, amma kuma ba abin mamaki ba ne ka same shi da basira. In ka ce kuma jahili, jahili shine mutumin da bai yi karatu ba kuma yana tare da jahilci, ba shi da basira. Don haka akwai bambanci. Danganta jahilci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani nau'i ne na ridda. Allah shi samu gani. Don haka wannan wata alama ce ta nuna al'ummar Annabi ta ɗara dukkan al'umma da Allah ya halitta, cewa al'ummarsa ita ce wadda za a fara yi ma hisabi kafin dukkan wata al'umma a ranar tashin kiyama. Sannan kuma dalili na huɗu ta wajen shiga gidan aljannan kansa, ka duba Sahihul Jami'i hadisi na 6752. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyama. Mu ne na ƙarshe daga cikin annabawa da kuma al'ummomi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine annabin ƙarshe, al'ummarsa ita ce al'ummar ƙarshe. Annabi ya ce to a kiyama kuma mu ne na farko.
Nahnu awwalun nasi dukhulan aljannata. Annabi ya ce mu ne na farko daga cikin mutane da za su shiga aljanna. Bai da annahum utul kitaba min qablina, duk da shike Ahlul kitabi su aka fara ba su littafi kafin mu. An fara ba wa Annabi Musa at-Taura, aka ba mu annabi Dawud Zabur, aka ba mu annabi Isa Injil. Kaga waɗannan littafai duk sun gabaci littafin Qur'ani. Wa utinahu min ba'dihim, aka ba mu littafin Qur'ani daga bayan su. An fara ba su annabci kafin mu, an fara ba su littafi kafin mu. Sannan sai annabi ce thumma hadha yawmuhum allazi farada Allahu alaihim. Sannan kuma ga ranar da Allah ya wajabta musu ibada, ranar Juma'a. An wajabta wa mutane su yi ibada a wannan rana. Fahtalafu fihi min alhaqqi, sai suka saba ma gaskiya. Yahudawa suna ta ƙoƙari su gane wace rana ce, sai suka zaɓi Asabar. Sannan Nasara suna ta ƙoƙarin su gane wace rana ce, suka zaɓi Lahadi. Annabi yake fahadana Allahu lahu, sai Allah ya shiryar da mu gare shi, sai Allah ya ba mu ranar ta Juma'a. Fannasu lana fihi taba'un, don haka mutane bin mu suke, mu ne farko. Juma'a ita ce farko, Juma'a ta musulmi ita ce farko. Gadan lil Yahudi wa lin nasara ba'da gadin. Annabi ya ce gobe na Yahudawa, Asabar kenan, wa lin nasara ba'da gadin, kuma Kiristoci su samu wato abin ranar Lahadi. Don haka nan wannan alama ce da take gwada cewa al'ummar annabi ta ɗara dukkan wata al'umma. Kun ga ta wajen hisabi, al'ummar annabi za a ware mutum 70,000 su shige aljanna, babu hisabi ba azaba. Bayan an ware waɗannan mutane mutum 4,900,000, sannan kuma a zo a yi hisabi. In an zo hisabi ma al'ummar annabi za a yi hisabi. Bayan an gama yin hisabi, an ce a tafi aljanna, an zo ƙofar aljanna, al'ummar da za ta fara shiga gidan aljanna kuma ita ce al'ummar annabi Muhammad. Sannan kuma dalili na biyar, hadisin yana Sahihul Bukhari gurare da dama, hadisi na 3348, 6528, 6642, Sahih Muslim hadisi na 228, hadisin Abdullah bin Mas'ud da kuma Abdullah bin Abbas, Allah shi kara musu yarda. Wata rana annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cikin mutane 40 na sahabbansa, yana zaune da mutane sun kai kamar 40. Sai ya ce musu, amma tarbauna an takunu rubu'a ahli janna? Shin ku musulmai ba za ku yarda ba a ce in an kasa aljanna kashi huɗu kun ɗauki kashi guda? A kasa aljanna kashi huɗu, ku al'umma ta ku ɗauki kashi guda, wannan bai muku ba? Qalu, sai sahabbai suka ce, bala ya Rasulullah, ayya mana. A ce duk ‘yan adam da Allah ya halitta waɗanda suka samu daman shiga gidan aljanna, Allah ya ware al'ummar annabi su ne kashi ɗaya cikin huɗu na yawan mutanen aljanna, wannan ai babban kyauta ne. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, afalam tardauna an takunu sulusa ahli aljanna? Shin ba ku yarda ba a ce in an kasa aljanna kashi uku kun ɗauki kashi ɗaya? Kaga ya fi rubu'i. Can one quarter, nan kuma aka ce one third. Annabi ya ce a ba ku kashi ɗaya cikin uku na ‘yan aljanna, wannan bai muku ba? Kalu, suka ce, bala ya Rasulallah, wannan babban ni'ima ce. Kala, sai annabi ya ce, fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwar annabi Muhammad take hannunsa. Annabi yana faɗan magana sahabbai ba sa shakka, amma in yana son magana ya ƙarfafa musu to yakan yi irin wannan rantsuwa. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda rayuwar Muhammad take hannunsa, inni la arju an takunu nisfa ahli janna, ni ina fatan za ku kasance rabin na ku al'ummata, rabin ‘yan aljanna. Ka kasa aljanna kashi biyu, rabin wanda suka shiga al'ummar annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce wa zalika dalili innal jannata la yadkhuluha illa nafsun muslima, saboda ita aljanna babu mai shiganta sai rai musulmi, wato sai rai da ta miƙa wuya ta ga hukuncin Allah.
Sai annabi ya ce wa ma antum fi ahli shirki, idan aka haɗa ku da arna a filin hisabi, da za a tara ku a filin hisabi, misalin ku, yawan ku da kuma yawan arna a ranar tashin kiyama, annabi ya ce illa ka sha'aratil bayda'i fi jildi thawril aswad, kamar a samu bijimi ne saniya guda, bakin saniya, sannan a samu gashi guda ɗaya kacal a jikin wannan saniya shine kaɗai fari. Shin a kwatanta yawan wannan gashin da kuma sauran gashin da ke jikin wannan saniya? Annabi ya ce to misalin ku kenan da arna a filin hisabi. Mafi yawan al'ummomi wuta za su tafi. Manzon Allah na faɗan haka sai sahabbai suka fara murna, suna ta farin ciki kasancewan su ne rabin ‘yan aljanna. Da annabi ya faɗi wannan sai ya ce wa innakum tuqasimunahum fil nisfi sani, da nace rabin ‘yan aljanna ku ne, ina nufin in aka raba aljanna gida biyu, zalla rabi al'ummar annabi Muhammad ne, sannan ɗaya rabin kuma kuna ja da su a wannan ma, ba wai wato sun ɗauki rabin ba ne ma, ɗaya rabin da ya saura nan ma kuna rabawa da su. Kaga kenan mafi yawan ‘yan aljanna su ne al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Domin annabi ya ce wa ma antum fi ahli shirki, mafi yawan mutane arna ne, da ku da su yawan ku ba ɗaya ba ne. Shi yasa Allah ya bayyana dalilin da yasa al'ummar annabi ta fi daraja cikin al'ummomi, ya ce ta'muruna bil ma'rufi, saboda kuna aiki da umarni da aka yi muku, kuna umurtan mutane su yi aiki mai kyau, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hana mummunan aiki, wa tu'minuna billahi, kuma kuna imani da Allah. Shi yasa Allah ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum, da ma abota littafi sun yi imani da shi yafi musu. Minhumul mu'minuna, ana samun masu imani daga cikin su. Allah yake wa aktsaruhum, mafi yawan su fasiquna, mafi yawan su mutanen banza ne. Don haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yasa kuka fi yawa a gidan aljanna, ya ce innal jannata la yadkhuluha illa nafsun muslima. Ita aljanna babu mai shiganta sai rai da ya miƙa wuya, sai miƙa wato ya karɓi hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan ba wai mutum ya tashi a lahira yana cikin musulmai shine abin da ake dubawa ba, shin musuluncinsa ya inganta ko bai inganta ba, abin da ake dubawa kenan. Muhimmin abu shine Allah ya karɓi addini ka ko bai karɓa ba. Ba wai ka tashi kana da awar kai ka bi Annabi Musa ko ka bi annabi Isa ko kuma ka bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba. Abin da ake dubawa shine shin kayi addini ko ba. Wa zalika anna aljannata la yadkhuluha illa nafsun muslima. Kaga kenan su Ahlul kitabi alfahari suke. In ka duba addinin su a yanzu zaka ga su sun yarda su mabiya annabi Isa ne ko mabiya Annabi Musa, ma abin da yake cikin littafin nasu ba sa aiki da shi. Baki ɗaya littafin na gefe, su kuma rayuwarsu tana gefe. Babu wani sashi na karantarwar addinin da suke aiki da shi, babu shi. Kusan duk abin da suke yi ba abin da Allah ya umarce su da yi ba ne. Don haka sun jefar da littafin wuri guda, sannan suna abin da suka ga dama. Shi yasa Allah ya ce abin da yasa kenan ya fifita al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yasa duniya yanzu ta tashi faɗa akan musulmai, don sun tabbatar babu wanda yake riƙe da addini banda musulmi. Musulmi ne kaɗai yake addini tsakaninsa da Allah. Allah shi kare mu. Abu Huraira, wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda annabi yake cewa mafi yawan ‘yan aljanna al'ummarsa ne, wato rabin ‘yan aljanna al'ummar annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, sannan ɗaya rabin ma wato al'ummarsa suna ja da sauran mutane. Ya ce abin da ya faru shine wata rana suna zaune tare da annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah ya saukar da suratul waqi'a. Suratul waqi'a tana sauka, annabi yana karantarwa gaban sahabbansa. Karanta mana farkonta. Allah maɗaukaki ya ce iza
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة.
ci gaba.
إذا رجت الأرض وبست الجبال بسا هباء منبثا وكنت أزواجا ثلاثة.
Daidai gurin Allah ya ce wa kuntum azwajan salasa, a ranar tashi kiyama za ku zama mutane kashi uku. Fa ashabul maimanati.
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Ci gaba.
أصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Wa qalilun. Wannan guri ne ta da hankalin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, inji Abu Huraira, Allah shi kara masa yarda. Allah ya saukar da suratul waqi'a, idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Sahabbai suna sauraro. Can Allah ya ce wa kuntum yawm wa kuntum azwajan salasa. Allah ya ce za ku kasance nau'i uku a filin hisabi. Fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, was-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Allah ya ce akwai na dama, akwai na hagu, sannan akwai waɗanda suka tsere ma kowa. Akwai waɗanda suka tsere ma kowa, wato mutane dai kashi uku ne. Wasu na dama wato za su tafi aljanna, Allah ka sa muna ciki. Wasu na hagu waɗannan suna da mummunan makoma, sannan Allah ya ce akwai waɗanda suka tsere ma kowa. Sai ya ce ula'ikal muqarrabuna, waɗannan su ne na kusa da Allah. To da Allah ya faɗi falalansu sai ya bayyana yadda za a same su, ya ce sullatun min al-awwalin, akwai da yawa daga mutanen farko. Sai Allah ya ce wa qalilun min al-akhirin, kaɗan ne kawai daga mutanen ƙarshe. Da sahabbai suka ji wannan sai hankalinsu ya tashi. Da yawa as-sabiquna da za su shiga aljanna suna mutanen farko, a to su sahabbai ko ai suna cikin mutanen ƙarshe. Annabi Muhammad shine annabin ƙarshe, al'ummarsa ita ce al'ummar ƙarshe. Yaya kenan wato ashe sahabbai ba su ne mafi yawa ba, wato al'ummar annabi ba ita ce al'umma mafi yawa a cikin janna ba, ba sa cikin as-sabiquna sabiqun. Shaqqa zalika ala sahaba, sai wannan abu ya kuntata ma sahabbai, hankalinsu ya tashi. Annabi yana duba fuskokinsu, kowa sai ga ya murtuke. Yaya, me ya faru? Sai to ya Rasulullah, min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin, an ce da yawa mutanen farko ne as-sabiquna sabiquna, kaɗan ne a mutanen ƙarshe. Ai dole hankalin mu ya tashi, muka sani ma ko muna cikin kaɗan ɗin. Wannan abu ya tada hankalin annabi, ce to bari in kwantar da hankalinku, amma tardau an takunu rubu'a ahlil janna. Yanzu in na ce muku in an kasa aljanna ku ne, wannan zai kwantar da hankalinku? Ya ce ba laifi ya Rasulullah, kashi huɗu ba laifi. Annabi ya ce to afalam tardauna an takunu sulusa ahlil janna, yanzu ba za ku yarda ba in aka ce an kasa aljanna uku ku ne ɗaya? Ce bala. Sai suka fara dariya. Annabi sai ya ce fa wallazi nafsi Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda rayuwar Muhammad take hannunsa, inni la arju. Malamai suka ce kalmar arraja in ta zo a Qur'ani ko daga bakin annabi ana nufin tabbatarwa. Duk inda ka ji annabi ya ce arju, wato na tabbatar ne. Amma saboda tawali'u sai ya kawo kalmar arraja, ina fata. Annabi ya ce na tabbata an takunu nisfa ahlil janna, rabin yan aljanna ku ne. Sai ce wa zalika dalili anna aljannata la yadkhuluha illa nafsun muslima, ita aljanna ba mai shiganta sai rai musulmi. Wa ma antum fi ahli shirki illa ka sha'aratil bayda fi jild thawj. In an gwada yawan ku da yawan arna a filin hisabi, kamar kwatankwacin farin gashi ne da yake jikin wato bakin saniya. Don haka nan kar ku damu. Annabi yana faɗan haka fa fari sai kowa ya kama kuma murmushi yana dariya. Sai ashe mu ake nufi da sullatun min al-awwalina din. Wato sai suka gane da Allah yake sullatun min al-awwalina ba awwalina na umman ba ne, Ana nufin awwalina na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa qalilun min al-akhirin, kuma kaɗan ne daga mutanen ƙarshe na al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah shi samu gani. Domin Allah ya gaya wa Annabi a cikin Qur'ani, ya masa alkawari, wala sawfa yu'tika fatarda, da sannu Allah zai maka kyauta sai hankalinka ya kwanta, sai ka yarda. Babban kyautan da Allah zai yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine a ce mafi yawan 'yan aljanna al'ummarsa ne. Allah ka sa muna cikin su. Don haka wannan aya ba ta gwada cewa ahlul kitabi su ne mafifita akan musulmai. Za mu dakata haka, Allah shi sa albarka cikin karatu da muka yi. Allah ya gafarta mana kuskure da yawa kana.
To alhamdulillah, mun saurari karatu kuma an aka dasa aya insha Allah sai tambayoyi. Kafin tambayoyin da Allah ya agaji su zagaya neman taimako da aka saba, Allah subhanahu wa ta'ala ba ikon taimakawa. To wayan tambayoyi shi ne jiya wanda ya kawo na yau kuma insha Allah zai ji su gobe. Wato duk wanda kada zuciya an tambaya ne ma an ji ɓangaren sawa. Duk wanda ya rubuto yau insha Allah gobe za a karanta nashi. Wanda suka rubuto jiya kuma insha Allah mafi yawa an abu sai dai duk tambayar wanda ta ɗan saba ma ƙa'idodi to insha Allah ba za mu karanta ta ba. Ina fata Allah su jagora gaba ɗaya. Sannan kuma ana san da ku cewa an sa wannan a cikin NTA da kuma Radio FM. FM ƙarfe 8:30 zuwa 9 insha Allah su sa mata na dare. Wanda ke da mata a cikin gida ko shi zai ji sai ya zo bincika kafin ƙarfe 9 an gama karatu insha Allah a FM. In kuma a NTA ne ƙarfe 3 da ƙarfe 4 ko? To insha Allah.
Uku suka yi alƙawari.
Eh, amma ya ƙarfe 4 Yau ce.
yau. Saboda haka ukun dan shi muka sa muka fi sare, amma za mu
Yau an nuna ƙarfe 4 ne, amma shi da FM insha Allah ƙarfe 8:30 zuwa 9 insha Allah na dare bayan yin sallah kenan. To tambayan farko yace assalamu alaikum malam, me ya hukuncin uban da zai ci ma kansa, zai ci ma ransa daɗi amma ba zai ba iyalansa ba?
Me hukuncin mutumin da zai ci daɗi a waje ya ki kawo ma iyalansa? To wannan bai kyauta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Manzon Allah ya ce mafifici a cikin ku shine wanda ya fi kyautata ma iyalinsa, kuma ni na fi kowa kyautata ma iyalina. Don haka yasa Annabi ya fi kowa. Kuma akwai hadisin Muawiya bin Haida wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi me hakkin ɗayan mu akan iyalin ɗayan mu akan sa, Annabi yake cewa an tut'imaha idza ta'imta wa taksuha idza tasaita. Ya zama ka ciyar da matanka in ka ci wani abu, ka shayar da ita in ka sha wani abu, ka tufatar da ita in ka tufata kanka. Don haka ya kamata a ce musulmi yana kulawa da iyalansa, in ya ci abinci ya kawo musu su ma su ci, daidai ne. Kuma akwai ƙarin bayani kan karatu da muka yi yanzu kafin ka karanta wancan tambaya. Babu bambanci, babu saɓani tsakanin bayani da muka yi cewa musulunci zai ɗaukaka a duniyar nan sai an waye gari babu wani gida da ya rage wanda ba musulmi. Yana da kyau ku gane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin abin da zai auku tun daga rayuwa, tun daga bayan mutuwarsa har zuwa tashin kiyama. Abin da zai faru, za a waye gari musulunci ya mamaye duniya. Wannan zamani ne na Mahadi, lokacin da Mahadi zai bayyana, lokacin da Annabi Isa alaihi salam zai sauko, za a waye gari musulunci na ya mamaye ko ina a duniya. To ba wai lokacin duniya za ta tashi ba, kuma za a ci gaba da rayuwa. Gab da ƙarshen duniya za a waye gari babu sauran musulmi, kafirci ne kaɗai a duniya, sannan Allah ya tada duniya din. Don haka babu wani tanakub ciki. Abin da zai faru nan duniya na cewa musulunci zai mallake ta yana nan tafi, sai ya mallaki duniya an samu wani lokaci mai tsawo. To kafin nan daga baya kuma musulunci zai dinga ja da baya haka nan dai, yadda dai kuka ji Allah ya faɗa, afalam yarawna anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. Da'iman kullum Allah rage abu yake har zuwa ƙarshen sa. Allah ya ba mu kyakkyawan fahimta. Na'am, karanta.
Sai tambaya ta gaba ce assalamu alaikum wa shin menene hukuncin uba da bai ba ɗansa abu idan ya tambaye shi, alhali kuma shi uban yana da shi ba zai ba shi ba?
To ai na shi.
Amma yana ba na waje.
To ba ya ga dama ba ne, in yana so ya ba mu wani a waje zai bashi kuma ya hana ɗansa, ai daidai ne. Saboda Hanawan ma wani nau'i ne na tarbiyya. Ba tilas ba ne uba ya ba ma ɗansa, ba tilas ba ne. Ba tilas ba ne, amma kuma shi ɗa dole ne ya ba wa ubansa. Anta wa maluka li abika, in ji annabi.
Na'am.
Da kai da dukiyanka duk na babanka ne. Shi kuwa uba ba dole ba ne ya ba wa ɗansa, don haka ba tilas ba ne, amma yana da kyau ya zama shi uban yana kyautata ma iyalinsa. Ya zama alherinka ya fi yawa ga matarka da 'ya'yanka fiye da waje. Kada mutum ya zama inuwar giginya nawa nesa kan shata.
Na'am, tambaya ta gaba ce, malam, assalamu alaikum. Akwai wanda ya ce mini da safe in rinƙa yin istighfari 100, la ilaha illallah 100, sa'an nan salatin annabi 100 da safe bayan isha'i da asuba. Shin wannan sunna ce ko bid'a?
To yana da kyau ku gane zikiri da addu'a iri biyu ne. Akwai zikiri da ake kiransa al-mutlaq, akwai kuma zikiri al-muqayyad. Akwai addu'a da ake kiranta al-mutlaq, akwai addu'a al-muqayyad.
Na'am.
Zikiri al-muqayyad shine wanda annabi ya kayyade lokacin yinsa. Idan annabi ya kayyade wani zikiri ya ce ga inda za a yi, to kada ka yi wannan zikiri a wani mahalli in ba wannan gurin ba. Idan annabi ya kayyade addu'a ya ce ga inda ake yin ta, to kada ka ɗauke ta daga wannan gurin ka kai ta wani gu. Wannan shi ake kira azzikirul muqayyad da kuma addu'aul muqayyad. Misalin sa shine hadisin da aka rawaito, annabi da zaran yayi sallama a sallah, kalmar da take fara fita bakin sa ita ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. To kaga wannan istighfarin yana nau'i na zikiri al-muqayyad, tunda ya tabbata annabi yana yin wannan zikiri ne kawai bayan yayi sallama daga sallah, kuma baya furta wata kalma sai wannan istighfari. Su ne na farko, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kaga nau'insa da jinsinsa da mahallinsa duka annabi ya bayyana. Don haka da mutum zai canza nau'in sai ya ce astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh, kaga istighfari ne. To ba wani istighfarin da annabi yayi ba ne bayan sallama, don haka yayi bid'a. Abinda annabi yayi a gurin shi za ka yi a gun, kuma da za ka ɗauke wannan istighfari ka yi shi fiye da uku, nan ma kuma ka yi kuskure, domin annabi uku yake yi har ya bar duniya, haka hadisin ya tabbatar, riwayar Aisha da sauransu. To wannan shi ake ce ma azzikrul muqayyad. Akwai kuma azzikrul mutlaq. Azzikrul mutlaq shine istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu yawaita istighfari, har ma yana cewa ni ina istighfari a rana aksar min 100 marra, fiye da sau 100, ko wata riwaya aksar min 70 marra, fiye da sau 70. To kaga wannan annabi ya sake mana umarni ya ce mu nemi gafaran Allah. To tunda annabi ya ce mu nemi gafaran Allah, kenan annabi ya ba mu dama, ba lokaci, ba guri, ba siffa, duk irin istighfarin da ka samu daga manzon Allah ka yi shi kuma a kowane lokaci ne. To idan malamin nan ya ce ka nemi gafaran Allah sau 100 da safe, ya gaya maka ne ta babin zikirul mutlaq, domin haka bai saba ma sunna ba. Malami ya ce ka nemi gafaran Allah sau 100 da safe, ai annabi ma ya ce ka yi, ku yawaita istighfari. Idan ya ce ka yi tasbihi sau 100, ai annabi ya ce la yazalu lisanuka raqban min zikrillah. Annabi ya ce kada harshen ka ya gushe yana jike da zikirin Allah. Da haka kowane lokaci mutum yana da dama ya yi zikiri. Yadda kake zaune nan kana iya subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Wannan shi ake kira azzikrul mutlaq, ba shi da ka'ida, ba lokaci. Da ya ce kai sau 100 ba mamaki yana kwadaitar da kai ne kai da yawa, don haka ba laifi a kai. Cewa da safe da kuma bayan isha duka babu laifi, tun da shi annabi ya ce kada ma harshen ka ya gushe ba zikiri din. Kaga kenan abin da malamin na ya faɗa bai saba ma sunnar annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Tambaya ta gaba ce, malam, a aljanna akwai ƙaryar arziki, wato ka nuna kafi wani a matsayi?
Sai aljanna mutanen banza ba su shiga, bare su shiga su yi alfahari.
Alhamdulillah. Sai tambaya ta ce, malam, ina hukuncin wanda ya kashe kafiri da gangan?
Ya yi laifi. Ya yi laifi ƙwarai kuwa. Man qatala mu'ahidan lam yarah ra'ihatal janna. Annabi ya ce wanda ya kashe kafiri wanda aka yi alkawarin amana tsakani bai shekar kamshin aljanna. To babu dalilin da zai sa mutum ya kashe wani kafiri. Ba ma kafiri ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dukkan wani rai, dukkan abin da yake da rai a jikinsa akwai buƙatar musulmi ya kyautata masa.
Har in ka kyautata masa ma kana samun lada. Don haka ba daidai ba ne musulmi ya ce zai kashe wani kafiri kuma ya samu lada ko ya tafi haka nan babu zunubi. Kar ku manta annabi ya gaya mana Allah ya shigar da wata mata wuta saboda dalilin kyanwa. Ta tsare kyanwan nan ba ta ci da ita har kyanwan nan ta mutu, wannan ma wuta. To bare kuma wanda ya kashe kafiri ai mutum ne ko? Da kyanwa da kafiri duk halittan Allah ne. Kyanwa a dalilinta mace ta shiga wuta duk da ibada, bare kuma wanda ya kashe mutum. Allah shi kare mu.
To mai tambaya ta gaba shi ya ɗanyi da larabci ne ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya muallim, ma maqsud salati jama'ati alladhi yusalli masjid wal masjid min wara'ihim? Assalamu alaikum, jazakallahu bi khair.
A wannan yana tambaya wai cewa meye manufar mutanen da suke sallah a gaban masallaci liman su? Wannan laifi ne ƙwarai. Yana da kyau da mu samu fatawar lajnati da'ima, za mu ga bayani ne gamsarwa a ciki. Kuskure ne mutum ya tafi gaban liman ya yi sahu alhali bayansa akwai, domin annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li bihi. Hatta ta fannin alƙibla ana ja an koyi ne da liman, domin kar ka manta liman shine gaba ta alƙibla ko mamuna baya. Ba wai ta sallah ne kawai ake koyi da liman ba, ta fannin alƙiblan ma jagorancin al'umma ta alƙibla ma liman shi ke yi. Don haka in ka je gabansa ya zama kai ke jagorantarsa ba shi ke jagorantar ka ba. Mazhaba ta Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya ji kansa, shi a wajensa duk mutumin ma da yayi sallah a gaban liman ba shi da sallah. Shi yasa in ka tafi Madina, da shike Madina ita ke da alƙibla, Makka ba ta da alƙibla ko Ka'aba ba ta da alƙibla, shi yasa zaka ga ko ina an zagaye ta ana sallah. Amma ka tafi Madina zaka ga an ja layi a gaban masallaci, har ma suna saka signboard, duk wanda ya sallah wucewar layin nan ba shi da sallah, saboda suna riƙe da fahimtar Imam Ahmad bin Hanbal. Kuskure ne, tun da baya can akwai sarari, akwai fili da za a yi sahu ko mutum miliyan guda ne, ba ka da uzurin da za ka yi sallah a gaban liman, tunda manzon Allah ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi.
Na'am.
Ana koyi da liman ko ba ma ta sallah ba, har ta alƙibla din. Shi ne zai tsaya, shi yasa yake gaba, jama'a na baya ko, saboda ya zame muku jagora ta fannin alƙibla. To kai da ka sha gaban sa ka zama jagoransa ta wajen alƙibla. To amma kamar masaban Malikiya ita tana matuƙar wuri ya matse da sauransu, ba laifi ba ne mutum ya wuce gaban masallaci din yayi sahu. Ba su ganin sallar mutum yana bashi kuma ko da yayi ma da gangan ne. Shi yasa ka ga matsalar a ƙasar nan ba a cika tsananta ta ba, za ga mutane har goshin masallaci din ma suna bi suna sahu. Ala kulli halin rashin yin shine mafi alheri. Allah ya ba mu kyakkyawan fahimta.
Amin. Tambaya ta ce mal na ji kai bayani game da a taƙaice game da wankan janaba cewa idan aka yi shi ya isa a je a yi sallah tare da wanka. To idan mutum ya yi kuma ya taɓa zakarinsa fa zai yi sallah da shi?
Idan ba da gangan ya taba zakarinsa ba, insha Allah alwalarsa tana nan. Amma inda da nufi ya taba to alwalarsa ta bare, ta kare. Man massa zakarahu falyatawadda, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Matukar da nufi ya taba al'aurarsa to shikenan zai sake alwala, amma in ba da nufi ba ne ba zai sake alwalan ba.
Sai tambaya ta ce to don Allah malam ina son a yi mana bayanin wankan janaba a taƙaice a sunnance.
To wankan janaba babi guda ne, don haka ya kamata ya tafi makaranta ko gaban malami. Da kamar yana da wata matsala da yake da tambaya a kanta ne dangane da wankan, sai ya tambaya sai mu bashi.
Tambaya ta ce malam, wani bawan Allah ne ya aure yana aikin wato wani kamfani a wata ma'aikata, sai aka rufe wannan ma'aikata ya rasa aiki. Cikin wannan hali sai matarsa ta fara yawon wato iskanci. Malam ya cancanta ya sake ta duk dai ta kan don kada ta shafe shi, bayan tana matsa masa wai sai ya sake ta. Bayan haka yana roƙon addu'a malam Allah ya hore masa wani aikin.
Na Allah ya hore masa. Allah ya ce amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'rufin. Ko dai ku zauna da mata bisa karantarwar annabi ko ku rabu da su a bisa karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Muddin zaka zauna da wajibi ne ka kula da addinin ta da lafiyarta. Idan ya zama addinin lalace ya kai ga haka har tana fitsara tana fasikanci, to lallai ne ka ɗauki matakin gyara. In ya gagara wajibi ne ka rabu da ita. Dama an ce akhirul kai akhirud dawa alkayyu, maganin ƙarshe shine lalas ko sai an rasa magani kafin nan ake lalas. Sakiya in ka ji an yi sakiya ba wani magani.
To magani ya gagara, matan ta tabbata fasika ce, yayi yayi abin ya gyaru ya gagara, dole ya sake ta. Inda ya sake ta ba ya zama da yus allazi yuqirru al-fahishata fi ahlihi, ya yarda kenan matarsa ta dinga zina. Allah shi kare mu.
To tambaya ta ce, malam, auren da aka raba don an yi shi da ciki, bayan ta haihu kuma ta yi aure wani ta fito, ana iya ɗaura musu aure kuma?
Na ƙwarai, zai aure ta insha Allah, tunda dai ba a yi hukuncin mana bulala ko kuma kashewa. Tunda suna da rai kan ai ba abin da ya hana su auren.
Tambayar ta ce, malam, ina hukuncin mutumin da yana ɗauke da azumi, kamin rana ta faɗi sai ciwon hauka ya same shi, sai ya ci abinci, bayan lokaci kaɗan sai hankalinsa ya dawo, to yaya zai ya rama azumi?
Wannan azumin nashi ya ɓaci, kuma idan ciwon ya zama ya lizince shi, wannan ciwo ba wanda zai ci gaba da yin azumi ne yana yin sa ba, sai ya aje azumin gaba ɗaya yana ciyarwa kullum kawai, ba zai kuma rama azumin ba. Duk mutumin da yake da cutan da ake ganin wahalan warkewa, shi wannan bai rama azumi, sai dai ya ciyar kawai. Allah shi sa a gani.
Tambaya ta ce, malam, hadisin nan da yake cewa idan mutum yana cin abinci, abincin sahur, sai ya ji mai kiran sallah yana kira, ko kada ya aje kwanon abincinsa har sai ya kammala. To malam, mutum idan ya ƙare cin abincin zai dakata ko kuma zai yi cigaba shan ruwa kafin ya je sallah?
Zai sha ruwa mana, ai ya ci gaba kenan. In ya ci kuma sai ya sha ruwa, sannan sai ya je ya sallah. Wato magana a game da lokacin sahur magana ce mai faɗi, tana buƙatar muhabara. Mutane akwai abu da yawa da ba su gane ba game da lokacin sahur. Allah shi nufe mu da gabatarwa.
Tambaya ta ce, malam, ya mutum zai malam shin ya mutum zai ce kalmar amin a wajen sallah idan liman ya ce wa misali, domin wasu sun ce za a ja ta sosai, wasu sun ce ba za a ja ta ba, ya al'amarin yake?
Ya kamata ya je makaranta ma nan, don wannan babi ne na tajwidi. Ba a jan a kamar da za a ja min, saboda wancan madda ce al-mustaqil lil kalimatayn. Domin haka akwai buƙatar ya san ma hukuncin tajwidi, wannan shi zai tantance masa irin maddar da ya kamata ya ja farko da kuma ƙarshe. Akwai malamai da dama a garin nan, in ya tafi makaranta insha Allah za a karantar da shi. Ci gaba.
Tambaya ta gaba ce, malam, idan mutum na bin liman na asirtawa, an ce zai karanta Fatiha, wasu ce ko a na bayyane zai karanta, ya gaskiya al'amari?
Babu shakka farkon al'amari har na bayyane, amma kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa daga baya an umarci musulmai idan liman na karatu su saurara masa. Domin haka a bayyane kan ba a karatu, ana sauraron liman ne. Wannan shine fahimta mafi kyau, duk da yake akwai malamai da suke kan wancan fahimta har yanzu, wanda in ka tafi Madina za ga Huzaifi, limamin Madina, cikin limamin Madina, Abdurrahman Huzaifi, shi ma yana da wannan fahimta. In ya gama karatun sura a Fatiha yakan yi shiru yana sauraro sai mamu sun gama karatun Fatiha kafin ya ci gaba. Amma kuma cikin limaman Madina har yanzu idan ka saurari shi ma limami ne, in ya zo sallah shi kuma baya wannan fahimta. Idan ya gama Fatiha ta sai ci gaba da sura kawai yadda dai sunna ta nuna. Domin haka idan fahimta ta saba, to ba dalili ba ne kawo adawa tsakanin musulmi da musulmi. Amma fahimta mafi ƙarfi gaskiya ita ce liman na karatu a saurara masa. Allah ya ba mu kyakkyawan fahimta.
Malam da na ce, malam, ne hukuncin ajinu a cikin sallah, domin wasu ce ba a fahimci larabcin ba ne?
Ajinu sunna ne, kuma akwai waɗanda suke ganin ba sunna bace, suna ƙoƙarin raunana hadisin. To bayanin zai kamar wanda ya gabata ne, abubuwa ne waɗanda mutane sukan tsananta su alhali bai kamata a tsananta ba. Hadisai da dama sun kawo magana akan ajinu ɗin nan, kuma malaman sunna sun ta bincike a kai sun tabbatar da cewa sunnar annabi ce. Domin haka ba daidai ba ne wani ya sa shakka a kanta. Idan kuma shi baya yi, to bai dace ya hana wani raya sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba. Allah ya samu gane.
Tambaya ta gaba ce, malam, tambaya ta shine akwai wani wa'azi da kayi a Suleja wanda ka ba da tarihin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, ka ce shi kaɗai ya yi wata 8 a cikin cikin mahaifiyarsa.
To malam, abin da nake so, shin ka ce duk ɗan adam daga wanda zai kasa sai wanda zai wuce. To malam, ka faɗi sunan littafin, amma kuma ƙasar wanda na ji bai kai wajen sunan littafin ba, shi ke neman malam ya sunan littafin.
Littafin al-ma'arif ne, al-ma'arif littafin Ibn Qutayba, Allah ya ji kansa.
Tambaya ta ce, malam, wasu malamai sun ce an yi israj da mi'raj da annabi, waɗansu sun ce a mafarki ne, wasu sun ce yana gani yake ce kawai yana raye.
To menene tambaya?
gaskiya Al'amarin.
Ya gaskiya al'amarin? A'a, kana dai cikin waɗanne tambayan da ya kamata ya faɗa ki. Ko kuwa wasu sun ce a mafarki, wasu.